Assalamu alaikum. Za mu amsa wannan tambayar da aka bamu. Ga shi na tambayar an ce convert 26 degree Celsius to degree Fahrenheit. Ga nan an bamu option A, B, C zuwa D. Za mu amsa mu ga wanne ne amsar a cikin option ɗin nan. Kamar yadda muka sani, idan za mu mai da temperature daga degree Celsius zuwa degree Fahrenheit, za mu yi amfani da wannan formula da ta ce degree Fahrenheit daidai yake da degree Celsius temperature da aka bamu times 9 over 5, sai mu ce plus 32. Ma'ana temperature da aka bamu a degree Celsius ɗin, idan za mu mai da ita zuwa degree Fahrenheit, daidai yake da degree Celsius ɗin temperature da aka bamu times 9 over 5, sai mu plus 32. Kun ga yanzu mene? Kun ga 26 degree Celsius. Kun ga kenan za mu ce degree Fahrenheit daidai yake da 26 times 9 over 5 plus 32. Kun ga idan muka zo muka buga, kun ga za mu ce 26 times 9, kun ga muna da 235, sai mu divide by 234, sai mu ce 234, sai mu ce a raba da 5 plus 32. Kun ga idan muka raba da 5, kun ga muna da 46.8, sai mu ce plus 32. Idan muka zo muka buga, kun ga muna da 78.8 degree Fahrenheit. Kun ga B ce amsa.